A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, inda muke gabatar da karatun nahwu a cikin harshen Hausa cikin wannan littafi namu mai albarka, shine An-Nahwul Wadih, inda za mu tashi darasinmu na gaba shine al-mubtada wal khabar. Al-mubtada wal khabar. Kamar yadda aka sani, karatun da yake da ƙa'ida mukan fara da ƙa'ida ne. So al-qa'idatu, a yi haƙuri, ina taƙaita bayani ne saboda kan bidiyon ya yi tsayi, yasa nake ɗan taƙaitawa. Al-mubtada'u ismun marfu'un fi awwalil jumla. Abinda ake ce mubtada suna ne abin wa raf'a a farkon jumla. Suna ne abin wa raf'a fi awwalil jumlati, a farkon jumla. Al-khabaru ismun marfu'un yukawwinu ma al-mubtada'i jumlatan mufida. Khabar suna ne abin wa raf'a wanda yake kasancewa tare da mubtada jumla mufida, jumla mai amfani. In an haɗa khabar, idan muka haɗa khabar da mubtada, to za su ba da jumlatun mufida. Mun san can karatun na farko na aljumlatul mufida yadda ya kasance. So wannan kenan. Sai al'amthila, misalai. Misali na farko ce at-tufahatu hulwatun. Apple ɗin nan mai daɗi ne. Kaga idan ka dubi at-tufahatu hulwatun, ka auna shi da karatunmu na baya na aljumlatul mufida, ka ce ash-shamsu tali'atun, kaga the same meaning. Afwan, na ce the same meaning, the same gini da aka yi na kalma ɗin. At-tufahatu hulwatun ya yi daidai da ash-shamsu tali'atun. Haka as-saburatu jamilatu, as-suratu jamilatun, hoton nan mai kyau ne. Aljariyu mufidun, gudu mai amfani ne a jikin mutum, na exercise. Alƙitaru sari'un, jirgin ƙasa mai sauri ne. Annafizatu wajiba, annazafatu wajibatun, tsafta dole ce. Al'ardu mustadiratun, ƙasa zagayayya ce, ma'ana circle. So idan ka zo, abinda ya ce muna mubtada suna ne marfu'un, abin wa raf'a, kuma fi awwal jumla, farkon jumla. Kaga kenan tufahatu suna ne dan mun ce apple, kaga ba aiki ba ne, ba aiki ba ne. Haka as-suratu hoto, kaga suna ne, ba aiki ba ne. Aljariyu gudu, shi ma suna ne, ba aiki ba ne. Saboda haka dukkaninsu ana kiransu mubtada, saboda sunaye ne da aka fara magana da su. Alƙitaru, annazafatu, al'ardu, waɗannan duk sunaye ne. Wannan jirgin ƙasa, wannan tsafta, wannan ƙasa, sunaye ne, ba aiki a ciki. Don haka dukansu sunaye ne da aka fara magana da su. Don haka tunda an fara magana da su, sunansu me? Mubtada. Na'am, sai mu je ga khabar. Shi kuma ya ce al-khabaru ismun marfu'un yukawwinu ma al-mubtada jumlatan mufida. Labari ko khabar suna ne abin wa raf'a, yana kasancewa tare da mubtada jumla mai amfani. Kaga in ka hada, in ka ce at-tufahatu kai shiru, ka ce apple kai shiru, so mai sauraren ka zai tambaye ka ya ce to apple shi me yayi? Amma ka ce at-tufahatu hulwatun, apple ɗin nan mai daɗi ne, kaga mai sauraren ka ya fahimci ka bashi labari ne ga daɗin apple. Haka hoton nan da ka ce as-suratu jamilatun, hoton nan mai kyau ce. Amma in ka ce as-suratu kai shiru, hoto, mai sauraron ka zai tambaye ka ya ce mai hoto me yayi? Amma in ka ce jamilatun, kana bashi labari ne ga kyawun hoto. Haka aljari, in ka yi shiru ba za a gane ba. Mufidun, ka bashi labari ga fa'idar gudu. To haka sa a faɗa akan saura. In an haɗa habar da mubtada, za su ba da jumla cikakkiya ko mai amfani. Na mu tafi bahas tun da darasin bai da yawa. Ya ce al-amthilatu sabiqa, misalan da suka gabata, kulluha jumalu, dukkanin su jumloli ne. Wa kullu jumlatin minha murakkabatun min ismaini, kowace jumla daga cikin waɗannan an haɗa su ne daga sunaye guda biyu.
Wal ismul awwalu, sunan farko, fi kulli jumlatin, a cikin kowace jumla, min huwa allazi ibtadana bihi jumlata, shine wanda muka fara magana da shi a jumla, shi muka fara jumla da shi. Fa huwa lidhalika, shi saboda haka, yusamma mubtada'an, ake ambaton shi mubtada. Wa iza wada'na isba'ana, muka aza yatsan mu, farcen mu, alal ismi Thani, ga suna na biyu, muka ɓoye shi, fil jumlatil fil jumla fi jumla fi kulli jumlatin, ga kowace jumla, fa akhfaynahu, muka ɓoye shi, an nazarina, daga ganin mu, wa qara'na hakaza, muka karanta haka, muka ce at-tufahatu, muka yi shiru, as-suratu, muka yi shiru, al-jari, muka yi shiru, kamar da yadda na yi bayani farko. To fa innana, mu, natakhayyar, za mu yi ɗemuwa, wa nas'alu anfusana, mu tambaye kawunan mu, mu ce ma sha'anu tufaha, mai apple yayi, wa ma sha'anu sura, mai hoto yayi, wa ma sha'anu aljari, mai gudu yayi, me matsalan su? Walakin na, sai dai mu, idza rafa'na isbana, in muka ɗauke yatsan mu, wa qara'ana hakaza, muka karanta kamar haka, muka ce at-tufahatu hulwatun, apple ɗin nan mai daɗi ne, as-suratu jamilatun, hoton nan mai kyau ne, aljariyu mufidun, gudu mai exercise mai amfani ne ga jikin mutum. To istafadna, za mu fa'idantu da fa'idatun kuma fa'idatan tamatan, fa'ida cikakka. Wallazi afadana, abinda ya fa'idantar da mu, huwal ismu athani, shine suna na biyu, fi kulli jumlatin, ga kowace jumla. Huwa alladhi akhbarana, shine wanda ya ba mu labari, bi halawati tufaha, da daɗin apple, wa jamali sura, da kyawun hoto, wa ibadatul jari, amfanin gudu, wa ifadatul jari, da amfanin gudu. Walidhalika, saboda haka, yusammal ismu athani, ake ambaton suna na biyu, khabaran, ana ce masa labari. So wai za ta ammalna akhira kulli ismin, in muka lura da ƙarshen kowane suna, min ismaini, daga min al ismaini, ga wannan sunayen guda biyu, fi kulli jumlatin, ga kowace jumla, min al jumal sabiqa, daga jumlolin da suka gabata, wajadnahu, za mu same shi marfu'an, an masa raf'a. So wannan kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi. In akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, so sai a tambaye mu. Kuma da Allah masu kallo a YouTube su dan ba da gudunmawa da subscribing da liking, da hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa na kawo muku sabon karatu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.